Tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka a zangon ƙarshe na 2025 a cewar NBS. Tsofaffin kwamishinonin Kano sun zargi gwamnatin Abba da shiga gidajensu ba bisa ƙa'ida ba don karɓar motoci. Jami'an tsaro sun daƙile yunƙurin satar shanu a Zamfara. Ga cikakkun labaran tare da ni Maimuna Hadi Ibrahim. Bayanan da hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta fitar sun nuna cewa tattalin arzikin Najeriya ya bunƙasa da kashi 4.7 cikin 100 a zangon ƙarshe na shekarar 2025. Adadin haɓakar ya zarta kashi 3.76 cikin 100 da aka samu a irin wannan zangon na shekarar 2024, sannan ya ɗan zarce kashi 3.98 cikin 100 da aka samu a zango na uku na shekarar 2025, abin da ke nuna ƙarin ci gaba a harkokin tattalin arziki. Ƙididdigar ta nuna cewa jimillar darajar hada-hadar tattalin arziki ta kai naira tiriliyan 122.81 a zangon, yayin da asusun ajiyar kuɗin waje ya kai naira tiriliyan 63.97. Tsohon alƙalin kotun ƙolin Najeriya James Ogenyi Ogibe ya bayyana cewa bai kamata 'yan siyasa su riƙa naɗa alƙalai ba. Ya ce tasirin 'yan siyasa a tsarin naɗa alƙalai na jawo matsaloli a shari'o'in zaɓe, inda kotuna ke zama tamkar masu yanke wanda zai ci zaɓe maimakon al'umma. A cewar Ogibe, ya dace a samar da hukuma mai zaman kanta da za ta riƙa zaɓe da naɗa alƙalai ba tare da katsalandan na siyasa ba. Ya jaddada cewa dole ne a gyara tsarin domin tabbatar da 'yancin kai na ɓangaren shari'a. Kwamishinonin da suka yi murabus a jihar Kano sun zargi gwamnatin Abba da shiga gidajensu ba bisa ƙa'ida ba da kuma tsoratar da iyalansu bayan sun ajiye mukamansu domin karɓar motocin gwamnati da aka ba su lokacin da suke aiki. Sun ce matsalar ta ƙaru ne bayan sun ƙalubalanci umarnin mayar da motocin a kotu. Hukumar kula da ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci ta jihar ta ce an ɗauki matakin ne saboda tsofaffin kwamishinonin sun ƙi mayar da motocin na gwamnati duk da gargaɗi da aka yi musu. Shugaban hukumar Sa'idu Yahaya ya ce an samu umarnin kotu kafin a karɓi motocin. Hukumar kula da tsare-tsaren wutar lantarki mai zaman kanta NISO ta bayyana cewa ƙarancin iskar gas shine ya haddasa rashin yalwatuwar wutar lantarki da ake fuskanta a faɗin ƙasar. A cewar hukumar, cibiyar wutar lantarki ta ƙasa na samun kusan kashi 1/3 ne kawai na iskar gas da ake buƙata domin samar da isasshiyar wutar lantarki ga al'umma. NISO ta ce a halin yanzu ana samar da kusan megawatt 4,300 ne kawai saboda yawancin tashoshin wutar lantarkin masu amfani da iskar gas ba sa samun wadataccen gas. Ta ƙara da cewa ana buƙatar gas da ya kai kimanin 1,629.75 a ma'aunin cubic feet a kullum, amma abin da ake samu bai wuce 692 na ma'aunin ba. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta samu nasarar daƙile wani yunƙurin satar shanu a yankin Damba a safiyar wannan Asabar. Rahotanni sun ce wasu da ake zargin 'yan satar shanu ne sun kai hari yankin Tsunami da ke Dambo domin kwashe shanu masu yawa. Sai dai bayan samun sahihan bayanai, jami'ai sun bi sawun maharan, lamarin da ya tilasta musu tserewa tare da barin dukkan shanun da suka yi yunƙurin sacewa. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Ibrahim Balarabe Mai Kaba ya yaba wa jami'an kan jajircewarsu tare da kira ga al'umma da su ci gaba da baiwa rundunar haɗin kai ta hanyar bayar da bayanai cikin lokaci. Ƙarshen labaran kenan. Kafin mai ban kwana, ga bitar muhimman kanunsu da aka rigaya aka saurara. Tattalin arzikin Najeriya ya haɓaka a zangon ƙarshe na 2025 a cewar hukumar NBS. Tsofaffin kwamishinonin Kano sun zargi gwamnatin Abba da shiga gidajensu ba bisa ƙa'ida ba don karɓar motoci. 'Yan sanda sun daƙile yunƙurin satar shanu a Zamfara. A madadin kafatanin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kammaluwar shirin, ni Maimuna Hadi Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.